Ne sarkin sarakunan ƙungiyoyin damben Najeriya. Kuma in ba na san kila kaji irin kwaramniyar da take faruwa tsakanin Ali Zuma mai gidan damben Dede da Ɓamɓarewa Idris Ɓamɓarewa mai gidan damben Maraban Nyanya, inda suke musayar yawu, kuma an ji kai ne sarki kuma baka sa baki ba, baka tsaye da wannan cece kuce ba, da kuma ka ba kowa haƙuri ba.
Muhammad, ya ganka da jaka ne, ina za ka haka?
Malam Musubawu, malam, kana matsayin ɗan jarida wanda yake shekara sama da 20, Musbahu, na san ka kana harkar ɗaukar dambe. A ce baka san abin da zai faru ba?
Me yake faruwa?
Ina ne ba je da kai ba a harkar wasan damben nan? Mun je Gombe da kai, mun je Katsina da kai, mun je Maraban Nyanya da kai. Ba inda baka yi, har festival mun je Asaba. Kai baka san damben da za a fafata a garin Maraban Nyanya ba ranar 6, ranar Ladin nan, ranar 6 ga watan 8 shekara ta 2023 a gidan damben Idris Bambara da ke Maraban Nyanya, wanda za a yi damba tsakanin Dogon Sharif daga ɓangaren kudu da Dogo Mai Takwasara, tsohon sarkin dambe. Baka san da wannan damban ba?
To ni kace zama bai same ni ba kenan.
Za a yi kuma damba tsakanin Ramadan Garba Ramadan da Madu Shagon Garkwanci, duk baka san da wannan ba?
Duk ban sani, amma yanzu nake jin labari a tare da kai.
Ai shi
Wato kace Ali Muhammad zama bai kama ni ba.
Masawa, na zama.
Saboda haka zan je in ɗauko jakata. Hakikanin gaskiya ba za mu bari wannan wasa ya ban mu ba. Masu kallon mu da sauraron mu, kowa ya dan mara ya zura ido, zai gan mu a gidan Idris Bambarewa idan Allah ya kai mu. Amma Aliyu, ranar da ban fuskanci wace rana kake cewa za a yi wannan wasa ba.
Ranar Lahadi 8 ga watan, ranar Lahadi 6 ga watan 8.
6 ga watan 8.
Shekara ta 2023. Dambe ne, ka san tsohon sarkin dambe. Dogo Mai ka san baya yafiya.
Baya yafiya.
In baka manta ba, a garin Asaba, a inda Dogo zai ɗauko wa kansa gol wanda zai taimaki rayuwarsa, a nan Dogon Sharif ya buge shi. To ka san yana nan riƙe da wannan abu. Ya ce siya ɗau fansa. Don haka wannan dambe dambe ne na ɗaukar fansa wanda za a yi shi a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Maraban Nyanya.
Masu kallon mu, kar ku bari a baku labarin wannan shahararren da za a yi a gidan wato Idris Bambarewa, wato da ke Maraban Nyanya.
'Yan Tifa.
Saboda 'yan Tifa. Saboda haka ku mu zura ido, in Allah da ku biyo mu a waɗannan manyan channel a faɗin Najeriya, za ku gan mu, za ku ga wannan wasanni da za a yi shi gagarumi. Ba za mu bari dan ban su Dogo ya wuce mu ba a wannan lokaci.
Kuma musu ba banda wannan ma, na gaya maka akwai damben Ramadan Garba Ramadan.
Na'am. A gidan dai.
Da shi da Manu Shagon Garkwanci. Akwai damben Bahagon 'yan sanda. Shi ma an haɗa shi. Shi ma da wani shahararren ɗan dambe. Akwai damben Autan ɗan Bunza wanda zai fafata da shi da Autan na Aisha. Ka san Autan na Aisha wanda ya addabi Ramadan?
Eh, ina jin sa.
Wanda shi ne mai gidan Autan ɗan Bunza, mai gidan Ramadan. Zai je ɗaukan wa Ramadan.
To ai Alu, da naji kana faɗa, na ji kamar ni ma zama ɗan damben.
To dan haka yanzu ka cincimu da kanka, yanzu yanzu mu nufi Maraban Nyanya.
kawo To.
Kan wannan dambe.
To ai Aliyu, ba ma tsayawa zan ba, yanzu ka zo mu wuce, in je in ɗauki jakata, daga nan mu wuce, ba zama.
To,
Sai Maraban Nyanya mu je kawai.
To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na a tattauna. Ga mu tare da Musbahu YouTube da kuma Mazaje Trado da kuma Damben Mazaje TV. A yau muna tare da Mamman Bashar Ɗanliti, sarkin sarakunan ƙungiyoyin damben Najeriya. Mamman Bashar Ɗanliti, ana buga damben mota kuma har an zo zagaye na biyu a wannan damben mota. Zagaye na biyu ko na uku? Zagaye na biyu a wannan damben mota. Zagaye na uku kai. To yanzu za mu iya cewa ya damben ta kaya ne ko kuma ya ake ciki a wannan harka ta dambe?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar yadda kowa ya sani, damben nan ya ɗauko harama, kuma kowa yana so ya participate ɗin shiga harkar damben nan wanda ake da wani competition a jihar Kano, wanda jihar Kano ita ce wadda tafi kowa zuba 'yan wasa wanda za su participate ɗin wannan wasa na damben gargajiya. To dambe dai da ake na damben mota, an zuba mutane da dama, yanzu gashi an kai ga zagaye na uku, wanda a taƙaice akwai mutane 20 wanda suka rage wanda ba su faɗi ba. Kuma a ranar Juma'an nan, idan Allah ya yarda, gobe za mu ɗora ga cigaba da damben mota ɗin nan na mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. To wannan dambe, abinda yake badawa yana bada cewa tunaninsa ne zai iya yiwuwa a ce wani sabo ne zai ɗauka, don saboda ka san duk abin da ka ce baka da rabo a kan shi.
Ko kana ciki ma akwai abin da zai fidda kai, ko ka ƙi zuwa ko ka tafi wani wuri kwaɗayi, ko kuma ka tafi wani wuri daban. Balle yanzu tun da aka fa damben nan na mota, sauran ƙungiyoyi sun zo sun ɗora su ma damben mota. Da ana yi a birnin Kebbi, ana yi a Katsina, bayan ba a ƙara wannan ba. Amma duk da haka dai kowa da ka sani promoting ne yake yi don ya ɗaga harkar damben. Ba za a hana mutum ya ce ya yi promoting ba ko ya ba shi me ne shawara ma a ba shi. To da haka muna sa ran cewa idan Allah ya yarda zuwa sati 2 mu iya yin final ɗin nan, dan saboda gari ne na ruwa na damuna, kuma duk yanda aka zo aka buga damben nan waɗansu za su iya jin ciwo, za su iya samun matsala. Dole za a ɗan jira kamar haka mutum ya ɗan warke a samu a cigaba da dambe. Allah ya yarda muna zuwa sati 2, nan da sati 2 za a ba da wannan mota a samu zakaran da zai zama zakara a wannan shekara.
An san adadin mutanen da suka rage a kowane ɓangare, kudu, arewa da kuma gurmaɗa?
To gaskiya a cikin dai gurmaɗa wanda ya rage mutum ɗaya ne. Arewa tana da mutum 9, kudawa na da mutum 10, gurmaɗa na da mutum 1. Shine garkuwar Yahaya wanda ya rage, kuma an riga an yi zaɓe yau da safe, kuma za a fara za a ba da za a faɗar sakamako idan Allah ya da nan da anjima Allah ya da.
Manufa ya fita ne ko kuma an masa ƙoba ne, ya samu ƙoba ne?
To na farko Manu da shi aka fara damben nan ya san daraja abin kuma ya san amfanin shi. Ya tafi Lagos. Kaga ai ana kiran shi ya zo, bai da lokacin da zai taso daga Lagos a ce ya zo ya buga wannan wasan ya koma. Shi kuma wasa dai ainihin sa bai kamata a jira ba. Dan yau wani ya fita rabon wani zai shiga. Muna fatan dai in Allah ya yarda dai ba shi a ciki sannan an riga an buga ko ba a ciki amma wuce wurin.
To, assalamu alaikum masu kallon mu dai muna tare a wannan lokaci da damben mazaje da kuma mazaje Tirado da ni Musbahu Kano YouTube a wannan lokaci. Sarki na masu aikin dambe a faɗin Najeriya, Mamman Bashir Ɗanliti. Kamar yadda abokin aiki na Aliyu ya yi maka tambaya akan damben mota, to da yawa mutane hankalinsu ya karkato ga wani guri wanda yanzu suka gani cewa transfer ta 'yan wasan dambe ta zama ruwan dare. Yau ka ji an ce wannan an siya, wannan ka ji an ce an siya. Wai sarki, ya kake ganin wannan transfer, ci gaba ne ko kuma ya abin yake? Me za ka wa masu saurare bayani akan wannan?
Wani ma kawai tsalle zai ya koma ba tare da an saye shi ba.
An siye shi ba.
To na farko ba za a ce ba transfer tana da amfani, amma kuma idan aka bi ta aka ce an tafi shirme a ciki, to zai zama ba ta da wani amfani. Na farko idan ka ce wa mutum yaya wane ina so ka koma ɓangaren da nake a matsayin ku na supporters na Najeriya, ko kuma ƙungiya ne ma zai sa ya koma, kamata ya ce yau idan mutum ya koma wuri kaza kimanin shekara nawa zai yi? Shekara 10 zai ko sati nawa ko shekara nawa zai ko shekara, saboda yau idan ya cinye wannan kuɗin zai iya canza wuri ko a bata mara ya canza. Wannan ba daidai ba ne. Amma kaga a matsayin na da aka zo aka ce wane ya koma wannan wuri, to wane ya koma wuri kaza a matsayin shekara kaza, kaga sai a daga a gani duk inda ya zo can zai kuma koma wani wuri. Mu ƙungiyoyin dan ba Najeriya sai mu hana shi mu ce ba zai ba. Idan ka kula a jiya na yi wata sanarwa da na ce to ba wani mutum da zai koma daga wani ɓangare ka koma wani ɓangare ko dan ka sha ƙwaya ko dan kwakwalwarka ta baka da ko sisi ko dan wani abu ka bai da mutane masakar karu ka koma ɓangare, na ce na koma arewa ko na koma kudu ma da ko na koma kudu, kuma ka je ka zauna baka dambe kana saman benci. To mu muna ba da shawara ga ƙungiyoyin dambe na Najeriya inda ba su kuke bata ba, duk mutumin da ya koma wani ɓangare idan ya je gidan dambe ya kwana biyu bai dambe ba wani dalili, to ka hana shi kuɗin abinci. In ba haka ba wannan canje-canjen zai ɓata damben. Sakar karu za su koma can wani kawai zai su koma wuri su zauna sama benci, kamar kawai Dogon Shamsu da ya koma yana shagon a dogon aleka ya koma Dogon Shamsu ya zo zai zauna a benci, da ce ba magana ka zama wannan a benci. Idan ka zauna a benci ni ba zan ba ku da abinci ba, kuma zan ba ni duk wani mai jin magana ta zan ce in ka je gidan shi ba kai ba ku da abinci, ni ba dan ba za ka yi ba. Magana ce ka koma akalla ba a ƙasar ba, ka koma ɓangare a taƙaice ka biya musu damba ma na shekara guda kana buga musu damba kamar yadda ake buga dambe. Ko waduwa kake ai an san waduwa kake, wanda zai buge sai an buge shi. Dan da ka'ida dambe ba zai yiwu a ce duk wani wanda yake tayan dambe so yake buge ko a buge shi. Amma haka kawai ka ɗauki jiki ka ce ka koma ɓangare kaza, wai kuma ka koma ɓangare ka je ka samu wuri ka zauna, bai yau kai dambe gobe za ka yi da mutu, amma da babu ma shiri ta kenan.
Saka muna ba da shawara da ƙungiyoyin dambe na Najeriya gabaki ɗaya su yi ƙoƙari, duk wani ɗan dambe da zai yi transfer, ba ake transfer ba, ba transfer gudun babu yan wasa. Eh, amma idan ana rage su din, Allah zai kawo wani ya tsaya da kawuwansa dan kuma ya fita kuɗin kunya. Ba hana ba wannan, amma dai ka koma ka je ka zauna, ba za mu yi da wannan ba mu ne.
A maganar da ka faɗa, kamar yadda kake nuna cewa mutum zai iya komawa shekara 1 ko shekara 2, idan aka yi agirman da shi, misali ya sa hannu, zan je in muku damba ne na shekara, ko kuma ya koma dindindin. Ya kake ganin wannan shawara wacce misali da ka kawo? Kana ganin cewa mutum ya koma, ya koma dindindin ne, ko kuma zai je a yi sanin da shi ne na shekara kaza ya koma wannan ɓangaren?
To akwai 'yan kallo wanda suke sha'awar da ya koma ɗin, cewa ne koma za koma kaza. Eh, kaga yanzu Dogon Shamsu da ya ce ya koma kudu a arewa, shi kaga ba siyansa aka yi ba. Su da suka ga abin arziki da ya ce ya koma ɓangare. Idan ya ga dama yanzu ya ce kuma ya koma kudu, ba wanda zai ce mai kala. Amma yanzu kamar Bahagon Mai Bula da su Aminu Mai Unguwa da Salai Tanko da suka ji aka ce ba an siye shi an ba shi kuɗi 200,000, amma aka ci ni ba sani ba. To kamata a ce ya sa hannu, ya kawo takarda ya sa hannu, zan yi wa kudu dan tsawon na shekara 10, ko kuma zan yi wa kudu dan na dindindin, ko kuma zan yi wa kudu na shekara 1. Ya sa hannu, ka sa hannu, ku sa hannu, bai sai je wani ɓangare yayi abin nan ba. Dole ku mai discipline, ya tsaya ya training, kuma ya tabbatar da cewa ya biya muku buƙata. Ka gani, amma ka sai mutum ya je ya koma gidan mata ya zauna, ko kuma ka sai mutum it's not serious. Kaga wannan abin nan ne, ya je ya zauna bai ma san kansa ba. To ka san kamata idan ka sai dan wasa an sai ya ce to kaga mun sai kaza, mun ba kuɗi, mu ne za mu yi motorin ɗinka, mu za mu ce ma i bari, ko kuma wani aka lalace je kai training. Ba wanda ba zai iya da kuma ba wanda ba zai iya dawowa ba inda akwai motsa jiki. Amma an baka an siye ka kawai, kai ka mai da kanka ya ka samu wannan kuɗin ka kashe, ka koma ka lalace, ka kashe kasuwar ma yan wasan da za a siya gaba. Shi yasa kike ganin muka ce to ba ma sa a kashe yan wasan, kasuwar yan wasan da za a siya. Siyan yana da amfani, amma in za a siye ka ka koma can wurin ka zama dan benci, ko kuma a siye ka ka koma can wurin ka lalace, ba za ka iya biyan buƙata ba, to me amfanin siyan ka? Yanzu kaga dai yanzu Dogon Shamsu an siye shi, amma ya yi wa arewawa amfani 100% tunda ya kawo musu point point point, kuma ya sa su sun ji daɗi. To abin da ake so kowane ɗan wasa yayi, amma ba a yi kan transfer ɗin ɗan wasa da wancan ɓangaren zuwa ɗan can ɓangaren ba, ya zama da cewa shashasha ne. Eh, can dai ana can harkokin shirmansa ne, na wani shirmansa, ba wai dan bai yake tsaya yi ba, ko kuma ya je ma bayan wani ya gara ya je ya hau saman benci ya zauna. Wannan duk ba za mu da wannan da shi ba.
Sarki, kana ganin wannan transfer na 'yan wasa, idan aka zuba ido aka bar shi da haka, nan gaba zai haifar da ɗa mai ido?
Eh, transfer na gaya maka cewa idan aka ce an kowane sakare za a je a ce zai zo gidan dambe ya ɗauki lasifika ya ce wai ya koma kaza, ko ba zai amfani. Yanzu kamar Shagon Ruwa, ai kaga yanzu yana ɓangaren kudu, ga su Dogon Shamsun, ga su Autan Dan Banza, ga su Ramadan, ga su wane ne, duk baya dambe da su. To amma nan ya je ya buge Dogon Dan Jamilu, ya zo yana cewa wai an hana shi ko sisi. To an hana ko sisi ya da ba waye da ba kuɗi, ka je ka bugi mai tashe wanda ka san da cewa ake so ka buge, za ka samu kuɗi. To shi ma irin wannan daga nan ya ce a ni ma na koma arewa. To in ya koma arewa kuma zai ci benci, mu muna kallon shi, mu dinga ɗauka kuɗi muna bashi, bai da wani amfani. Eh, ai ka yi abin kirki shi dan ba yanzu ba kadara ne yake dan ba. Kullum ana gana ta illiti na san kadara illiti. To yau kadara idan ya daina yin abin da ake so, wallahi ni ba ruwa da shi. Saboda me yasa? Shi dambe dole sai ka buge babba za ka yi suna, dole sai ka buge babba za a san ka, dole sai ka buge babba za ka samu ɗaukaka. Tun da kansu Shago har zuwa yanzu ba wani babba, ba wani ɗan dambe da ya zama babba bai buge babba ba. Kuma wani yaro zai fara damban daga fara da ya fara buge wanda suka fi ƙarfin shi har ya kai ga sa'anninsa, har ya kai ga manyan 'yan dambe. Wani kuma na da yana yaran marka tashe zai fara, saboda ta yi yanzu ba na manta Shabu Jafar lokacin da zai fara tashe, daga shekara guda ya fara gagagaga har ya kai cewa ya fi kowa a Najeriya. To abin da ake so kenan, amma kullun kai kana da cewa a wani ai ya mun mutunci, ko kuma wani eh mana tare da shi wani a to ai dan baka ma take gwara idan mastara ne kai lokaci ya kai da in gidan mu da kai, in na buge ka ɗauki kuɗin ma in baka. Eh, kana ɓangaren kudu ko kana ɓangaren gurma ko kana ɓangaren arewa, in na buge ka ɗauki kuɗin in baka, in maka alheri. Eh, in wani ba na kai masta ga wannan ba wani abu ba ne ba, ai nema ne. Amma a ce a ni na koma ɓangare guda ba na yin damba da wani, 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 wannan duk shirme ne, baya kawo ci gaba a dambe, illa ka ci ma ya lalata.
Da ƙarshe sarki, wani jan hankali za ka yi?
To maganar jan hankali shine dai waɗannan yan kallo da suke da ra'ayin damban nan kuma suke ganin kishin ɓangaren su, suna cewa Za mu sai wane, za mu sai wane. To ya kamata su ma su dinga tsayawa suna nutsuwa. Idan mutum aka ce idan arewa ne, mutum ya ce a ni na koma arewa, ba fa ihu za ka yi ba. In ma ka yi ihu ka ce ka koma arewa, to mu kuma kungiyoyi muna da hankali, muna da tunani. In ka ce ka koma, ka koma arewa, ba siyan ka aka yi ba, to mun ji ka koma. Wallahi idan baka da mu ba za mu ba ku da abinci ba.
To
Ba mu saka dambe, in kana dambe wannan mun san ka koma ne ma kake yi. Amma kawai kuma ka je ka hawo zaman benci ka zauna, ƙarya ne. Kuma na ba shi uzur shawara, kuma su ma ba bata za su ba. Duk mutumin da aka ce ya koma ɓangare kaza, idan baya dambe ba abin da za ka yi da shi.
Sarki, akwai tambaya ta ƙarshe wacce mutane audience wanda suke faɗin Najeriya wasu suke yowa akan damban sarauta da kuma damban mota, bambancinsa suke so wai sarki ya bambance musu. Sun ga damban sarauta babba da yara kowa yana iya shiga abu ga wannan dambe, amma wannan damban da aka sa wai iya matasa ne ko kuma manya ma ana iya sa su a ciki?
Na farko, wannan damben mota da aka yi, idan aka ce sarauta, shi kanshi Musbahu Kano ya kamata in yana so sai ɗauko lakwaninsa. Aliyu ɗan jarida yana iya ɗauko kambunsa da ci kai, ni ma so nake in samu sarautar nan. Ba za a iya cewa ba za a sa mutum wai mutum yana neman sarauta a ce wai an wane wane wane, a'a ba. Lokacin da aka zo za a yi dan masarauta ba an ce Dogo Mai Takwasara a cire shi ba zai shi zai ci. Muka ce ba za mu cire ba, wanda ya zai iya zuwa ya buga. Nan gaba da sarauta ta kama mutum 10 ne ma, shekara ila shekara, shekara mai zuwa idan ta zo za a kaɗa dan masarauta. Idan an ga dama mutum ya ga dama ce shi kaɗai ya ce a ni zan zo gidan be, ko kuma ka samu mutum uku ne ko huɗu, sauran suka ce duk ba sa yi, to shi kenan sai a zo buga dan ba. Amma yaro ya ga yana iya yi, ni ma na neman sarauta zai iya bugawa. Shi kuma wannan dambe da aka yi na matasa ne da kuma tsakiya. Yanzu kowa ya sani Dogo Mai Takwasara da Alƙalin Bello, duk wanda aka sa dambe su an fi ƙarfin su. To shine sa su kaɗai ne aka ajiye. Duk wani wanda zai zo shiga dambe irin su Shagon Bagon Yan Sanda, irin su Garkuwar Cillo, su waye, ba wanda ba zai ba a neme ya zo ya cika ba. Amma ya sanar cewa yaran sun taso, ba zai samu abin da yake so ba. Shine yasa kaga ba kawai sanda ba kawai sanda da kasancewa kai ni ba zan yi ba. Amma kaga ya tafi can birnin Kebbi yana yi saboda ya san jihar Kano dan ba ne wanda zai san cewa na wahala ne, na neman wahala ne. Ya ga dole ya tafi can wurin yana yi. Ai haka ne, in kaga ba za ka iya ba, za ka iya canzawa ka ce bambancin sarauta kenan da wannan dan haka na mota ko na gwamna haka.
Gaskiya ne. To masu kalmar sauraron mu a wannan lokaci, kamar yadda kuka ji mu da wato Sarki Mamman Bashir Ɗanliti wanda muka tattauna a wannan lokaci. To a yanzu kusan cewa za mu ce a ƙarshe me za ka ce, sarki?
Ya faɗa abin da ya faɗa a ƙarshe yayi.
Kaɗan tsaye da kaɗan tsaye da.
To Mamman Bashir Ɗanliti, kai ne sarkin sarakunan ƙungiyoyin damben Najeriya. Kuma in ba na san kila kaji irin kwaramniyar da take faruwa tsakanin Ali Zuma mai gidan damben Dede da Ɓamɓarewa Idris Ɓamɓarewa mai gidan damben Maraban Nyanya, inda suke musayar yawu, kuma an ji kai ne sarki kuma baka sa baki ba, baka tsaye da wannan cece kuce ba, ba kuma ka ba kowa haƙuri ba. Me yasa?
To gaskiya na farko ni abin da zan ce, wannan abin nasu abin dariya ne, saboda kowa dai gidansa garinsa daban, kowa arzikin shi daban. Shi yasa kullum muke faɗan cewa duk abin da ya haɗa dai kan ɗan dambe ne, wani ɗan dambe ya tafi can wurin, wani ɗan dambe ya tafi can wurin. Abin da ake so kaka hana ɗan dambe ya je ko ina, shi ɗan dambe na kowa ne. Abin da sake nan muke renon waɗansu matasa kenan, saboda in kana da matashi dan wancan ya tafi wannan zai zo, in dai kai adalci wannan ya tafi wannan zai zo. Da haka ni ina roƙo ga cewa duka da Ali Zuma da Bambarewa su yi haƙuri, su mai da wuƙaƙiya. Ita gaskiya dai gaskiya ce. Dukkan mu idan mun yi wa azan yaran nan adalci kowa zai sani, idan ba musu adalci ba kowa zai sani. Wanda kai wa adalci shine zai zo inda kake. Shekarun baya da suka wuce Allah ta ce ku ce da Allah ta Ali Zuma da ko kowa da zai fuskantar juna. Idan kuna biyan yan kallo, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, to abu zai lalace. Da haka ku yi haƙuri ku mai da kuɗin kasuwa ce, in ka gyara za a zo inda kake, wancan ma ya gyara za a zo inda yake. Da haka mu abin da za mu ce muna ba su haƙuri da Allah su yi haƙuri su mai da hukar, su mai da hukar da Allah. Mu mun riga mun girma, ba za mu yi faɗa ba, kuma za mu ce komai ba.
To a ƙarshe akwai mun ji Bambarewa Idris Bambarewa mai gidan da manya yana cewa kamar kai ne dama dai sarki, wai ya kamata a ce wai ka sa inda za wai kuɗin ƙwaro su fito, wai akan wannan sarki me zaka ce da wannan?
To kuɗin ƙwaro ai Ali Zuma yayi magana, shi da kanshi Ali Zuma yayi magana da kansa, ya ce kuɗin ƙwaro suna hannunsa, kuɗin haro suna hannunsa, kuɗin ƙwaro suna hannunsa. Kuma lokacin da ake wannan ajon an yi ajo ne akan cewa ya samu naira 250,000. Shi Ali Zuma ya ɗauki wani abu ya bashi, ya turo min 50,000, shi ma kuɗi na ce Ali Zuma ya ba wani, ya turo 50,000.
Ya ba da 50,000, ni kuma daga cikin 50,000 ɗin makwaro da ya maza mun na bayi 30,000, ni akwai dubu na bayi 20,000, akwai 30,000 a hannuna. Kuma lokacin abin da ya samu Ali Zuma, wannan no cash ɗin nan da aka yi, kuɗin da suke hannunsa kaga babu su. Daga nan ya tafi gida, kuma ga abubuwan da suka same daga baya. Amma laifin Ali Zuma ɗaya ne, da ya dawo ya kamata a ce ya san ya haɗa kuɗi, tunda kuɗi ne na bakin duniya na mutane. Kamata ya ce samu ya ƙoƙari ya haɗa kuɗin nan, ya ce ga kuɗin yaron nan. Amma to Ali Zuma tunda yana bawa 'yan dambe kuɗi, kuma kowa yana kallo, fitar da 500,000, dubu ɗari nawa ya bayar, kuma ba inda ba a samun kuskure. Da haka kowa na iya samun kuskure. Da haka muna fatan dai su yi haƙuri su bai da hukar da Allah, tunda Ali Zuma ya ce shi da kanshi wuya a ɓangare ya faɗi wannan, shi da kanshi ɓangare yana da gaskiya, tunda ya ga ba bayar ba, kuma shi yaron shi yake mita. To duk abu ne dai wanda ya zama na cewa su yi haƙuri su mai da wukar, a san yadda za a yi mafita dai a wuce wannan wurin.
An ji barewa na cewa zai je hukumar kare haƙƙin ɗan adam, wato human rights kenan, akan wannan batu. Ya kaji wannan batu?
Magana human right ai magana ce, shi Ali Zuma shine human right, tunda shi yawan wannan abun nan da idan babu yau akwai gobe. Bayan da za a yi a ce ka danna hakkin mutum, dole Ali Zuma zai ba da kuɗin, tunda ba za ka danna hakkin mutum ba, kuma kai ne ka bashi, ba a kyauta kuma a ce an fasa. Kuma na san dukkan su cikin su ba wanda baya kyauta wa dan bai bashi, ya mai ajo ya bashi kuɗin kuma a tafi lafiya. Da aka siya haƙuri dai, komai za a yi dai. Shi dai Ali Zuma ga wani ga ba kuskuren sa, kuma shi ma kuma barewa ya ga yayi magana din, kila ba mamaki dan wani abu ne ya ɗan haɗa su sama kaɗan suka ɗan fara hargitsi, sai dai mai da wukar kawai.